Duk yanda ɗan adam ya daɗe a duniya yana ganin kamar ba zai tashi ba, ruɗu yake yi. Wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'adaha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Inda zaka shekara 1000 a nan duniya, in ma 1000 bai ishe ka ba, a sake ƙara maka shekara 2000, wala budda min yawmin tasiru ila alqabri, ba dai makawa akwai ranar da za a mai da kai kabari. Akwai wani hadisi, ko jiya na karanta hadisin, wani bawan Allah ne ya ga shi bai ma Allah komai ba na ibada, duk abin da Allah ya hana yana yi, duk abin da Allah ya ce a yi baya yi. To da ya ga cewa rashin lafiya ya tsananta, mutuwa zai yi, sai ya bar wasiya ma 'ya'yansa. Ya ce to don Allah in na mutu ku ƙona ni, bayan kun ƙona ni ku dandake gawayin, ku bari sai a ranar da ake tsananin iska ku barbaɗa tokar ko gawayin a iska ya ɗauki. Sai kuma aka yi mai haka ɗin. Bayan an yi haka sai Allah ya sa aka tara shi ya zama mutum. Aka ce me yasa ya yi haka? Ya ce saboda tsoron azabar Allah.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce ya gafarta mashi. Duk yanda ka zama Allah zai tayar da kai. Za ka ga ɗan adam a doron ƙasa yana ta alfahari saboda wata ni'ima da Allah ya mai, ko ta mulki ko ta dukiya ko ta kuɗi, ya ta alfahari. Ran nan yana mutuwa, in ji wani malami ya ce yana mutuwa wa urriya an siyabin kana fiha wa ulbisa ba'du saubul intikali wa ba'da rukubihi al-afarasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabrin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace aqrabihi wa an mawali. Yace yana mutuwa wa urriya an siyabin kana fiha, sai a tsiraitar da shi daga tufafin jikin shi, sai a cire rigar, sai a cire wandon, sai a cire takalmi, sai a cire agogon, sai a cire komai. Sai ka ga masu wanka sun shimfiɗe shi ana mai wanka. A fara tatse cikin shi, kada bayan an gama wanka an ɗaga shi kashi ya fito ya ɓata likkafani. A tatse cikin, a tatse, a tatse, sannan a ɗaga shi, sannan a juya duburar, a yi mai tsarki, a sa labule ma'ana shamaki, a saƙa hannu da ƙyalle, a wanke gaban shi, a yi mai tsarki, sannan a yi mai alwala, sannan a wanke barin jiki na dama, a wanke na hagu, a wanke gaba, a wanke baya. A ce an yi wanka na ɗaya, a yi na biyu, a yi na uku. Bayan an gama kuma wa ulbisa ba'adu saubul intiqali, sai kuma a sa mai tufafin tafiya lahira, a koko ko alawayo. A kokon nan kawai daidaita tsawon shi za a yi, sai a sa almakashi a yanka tsakiya, sai a ce an fidda riga, sai a dora mai ita haka. Muƙaddara da lafiyar shi lau yana raye, ya shigo tsakiyar jama'a da wannan rigar. Sai a ce ina gyauto, sai a ɗaura daga cibiyar shi zuwa ƙasa, sai a sa mai hula ta alawaye ko ta agogo, sai a ɗaura mai rawani, sai a kawo uwa a lulluɓe a ciki. Shine ya ce wa ulbisa ba'adu saubul intiqali, an sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce wa ba'da rukubihil afarasatiha, bayan ko da yana hawa motoci na alfahari, ya hau wannan mota, ya hau wannan mota, ga motar zuwa wajen biki, ga ta zuwa gona, ga ta zuwa kasuwa, ga ta zuwa anguwa, yau kuma ga shi hada baina anaqir rijali, ana mimika shi tsakanin wuyayen mutane a makara, wa'innan sun gaji su ba wa'innan, wa'innan sun gaji, wai ina za a kai shi ne? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai, na an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci yan uwa, ya nisanci dukiya, ya nisanci abubuwa gaba ɗaya. Wani malami yana cewa inna lillahi ibadan fudana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها ولما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Allah yana da wasu bayi masu hangen nesa, masu kaifin hankali da suka dubi duniya, taka da wani, taka da wani mai kuɗi, taka da wani mai mulki, taka da wani malami, ina wani yana kabari, ina wani. Kawai Sai suka rufa ma junansu asiri, sai suka yi ma duniya saki uku, suka fita harkarta, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka kawai shine jirgin ruwan hangensu da binsu. Duniya kuwa suka bar ta bayan bayansu, suka ɗauka ƙawalwalniya ce kawai. Annafsu tabki ala duniya, annafsu tabki ala duniya, wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha. Fa in banaha bi khairin daba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha, wa diyaruna li ahli ad-dahr nabniha. Kam min mada'in fil afaqi qad buniyat amsat kharaban, amsat kharaban, amsat kharaban, wa afana al-mautu ahliha. I'mal li dari gadan ridwanu hazinuha, wal jaru Ahmad war rahmanu nashiha. Qusuruha zahabun wal misku dinatuha, waz za'faranu hashishun nabitun fiha. Wallahi dan adam idan ya zauna ba yi da tunani sai duniya, sai tara duniya, sai neman duniya, ba maganar Allah, ba maganar addini, ya taɓe ya yi asara. Ya taɓe ya yi asara. Za fa a gaya mai ikira a kitabaka kafa bi nafsika yau.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kowane mutum yana da recording head a wuyan shi, wanda yake naɗa duk aikin shi, yana ɗaukar magana, yana ɗaukar hoto, yana ɗaukar magana, yana ɗaukar hoto. Ranar tashin alkiyama za a fito maka da bidiyo ƙasar ɗin rayuwarka. In sata ka je kai a wani guga, lokacin da kake lallabawa ka ɗauka, ga abin ka ɗauka gashi. In zina ka je kana yi, ga lokacin da kake yi, ga lokacin da ka kama ta, ta kama ka. In caca ka je ka zauna kana yi, komai kana gani a fili za a sama bidiyo ƙasar ɗinka ranar tashin alkiyama. Sai a ce ma mutum iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yau alayka hasiba. Duba littafin aikinka, dubi abin da ka aikata, dubi lokacin da ka je guri kaza, dubi kaza, dubi kaza. Kenan me ake luratar da mu? Mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu da ayyukanmu. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka wuce da wata gawa, sai aka yi yaban alkhairi akan gawar, sai manzon Allah ya ce wajabat, ta wajaba a kansa. Ba daɗewa sai aka sake wucewa da wata gawar, aka yi mummunar shaida akan gawar. Kai, gawar wane ce, ɗan gidan wane, wannan mutumin musiba, ai gara da Allah ya anshi shi. Ka haɗa hudda da shi wajen kasuwanci ya zalunce ka, ka yi maƙwabtaka da shi a gida ya ci amanarka, ka haɗa kaza da shi ya yi maka sharri, ai wannan ire-iren su ma gara su mutu. Nan ma sai manzon Allah ya ce wajabat, ta wajaba a kansa. Sai can wani ya ce ya Rasulallah, an wuce da waccan gawa ta farko an faɗi alkhairi, ka ce wajabat. An sake wucewa da wannan an yi mummunar shaida, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba akan ta farko, me ya wajaba ka akan ta biyu? Manzon Allah ya ce wadda kuka yi kyakkyawan yabo a kanta na alkhairi, aljanna ta wajaba a kanta. Wadda kuka yi mummunar shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta, domin ku nan antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah akan ƙasa. Dangane da wannan shi yasa ake so mutum ya tsaya ya aiki. Wani malami ya ce allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Wanda suka mutu suka wuce kafin mu sun zama shimfiɗan mu, akan su muke gine-gine, akan su muke tafiya da motoci da babura da kekuna da ƙawahu.
Wa nahnu firashan liman ba'dana, haka mu ma wata rana za mu zama shimfiɗar waɗanda za su biyo bayan mu. Kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari, idan alƙiyama ta tsayu, za a rabawa mutane ayyukansu. Wani za a ba shi sakamakon aikin shi a hannun dama, wani kuma za a ba shi sakamakon aiki a hannun hagu. Sai Allah ya ce, fa amma man utiya kitabahu bi yamini.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Na'am.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wa amma man utiya kitabahu bi
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ba wannan surar da ka ɗauko mana ba.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Na'am.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Ci gaba.
فهو في عيشة راضية.
A ina?
في جنة عالية.
Ya 'ya'yan itatuwan?
قطوفها دانية.
Me mala'iku za su ce mai?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Allah ya ce, amma wanda aka ba sakamakon littafin shi a hannun dama, ya duba ya karanta ya gani, ga sallah, yana yin sallah a cikin jam'i, ya samu sakamako mai kyau. A zumunci ya samu sakamako mai kyau, a taimakon addini ya samu sakamako mai kyau, a azumi ya samu sakamako mai kyau, hajji ya samu sakamako mai kyau. Duk abin da aka duba da makwabtaka da ma'amala, komi lafiya lau. Ai sai ya riƙa dubawa yana wawaigawa wajen yan uwa, wane da Allah ha umu qra'u kitabiya, dubi sakamakon aiki na, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, yau kan ni na tabbata aljanna zan shiga. Allah ya ce yana cikin rayuwa yardajjiya, fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya, qutufu hadaniya, abincin gidan aljanna kusa yake, yanaluha alqa'im wal qa'id wal muldaji, da wanda yake tsaye da wanda yake kishingide da wanda yake kwance, kowa zai iya tsinkowa ya ci. Sai mala'iku su zagayo su ce masu, kulu wa sharabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so, ku yi duk abin da kuka ga dama, sakamakon aikin ƙwarai da kuka aikata a gidan duniya aka yi ma Allah biyayya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da cewa me?
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Na'am.
ولم أدر ما حسابيه.
Ci gaba.
يا ليتها كانت القاضية.
Me yasa?
ما أغني عني ماليه.
Ci gaba.
هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه.
Na'am.
ثم الجحيم صلوه.
Na'am.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Laifin me yayi?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Da wani laifin kuma?
ولا يحض على طعام المسكين.
Ina abokin shi?
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Sai me?
ولا طعام إلا من غسلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, amma wanda aka ba sakamakon aikin shi a hannun hagu, yana karantawa ya gatsi yadda ya yi a duniya, sai ce ya laitaha, ya laitaha, ya laitani lam uta kitabiya. Abokai in sun tambaye shi ina result, ina sakamakon aiki, sai ce ai shi ba a ma ba shi statement of result ba, ba a ba shi ba. Sai kuma ya koma Yana magana wai da ma dai gaba ɗaya kamar yadda Allah ya halakar da dabbobi aka ce masu kunu turaba, shi ma da an ce mai haka. Sai kuma ya koma yana maganganu ga shi Allah ya azurta shi da mulki amma bai yi amfani da mulkin ya taimaki addini ba. Ga shi Allah ya ba shi dukiya bai taimaki addinin musulunci da dukiyar ba. Yana cikin irin wa'innan maganganu na ban takaici shi kadai, sai Allah ya ce ya mala'ikati khuzuhu, mala'ikuna ku kama shi, thumma aljahima salluhu, ku kai shi wutar, khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku mai daurin goro, thumma aljahima salluhu, sannan ku ƙone shi da wuta ta jahannama, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslikuhu, sannan ku samu sarƙa kamu 70 irin kamun mala'iku ku ɗaure shi da ita. Wai laifin me yayi ne Alaramma? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, baya yin imani da Allah mai girma. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Saboda haka falaisa lahul yawma hahuna hamim, yau a nan bayi da wani masoyi. Wala da'amun illa min gislin, bayi da wani abinci sai abinci mai makara. To bayan an gaya mashi irin wa'innan kalmomi, ‘yan uwa, don girman Allah, idan mutum bai tsaya ya yi aiki don shiga gidan aljanna ba, wani sakamako zai samu? Wata rana Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, je ka zauna, ya ziyarci makabartan nan da ake kira Baqi'a, wadda take kusa da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda hadisi manzon Allah ya ce zurul qubura, ku riƙa ziyartar makabarta, fa innaha tuzakkirakumul akhirah, domin ziyarar makabarta yana tunatar da ku lahira. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya taho, sahabbai suka biyo shi. Ya zo ya yi addu'ar da ake yi ma waɗanda ke makabarta. Bayan ya yi, sai ya wata dabara ta wa'azi, sai ce ya ahalal maƙabir, al'amwali qusimat wa diyaru sukinat wa nisa'u tazawwajna bi ghairikum. Ya ku waɗanda ke kwankwance a kaburburan nan, al'amwali qusimat, dukiyar da kuka tara a duniya ba sadaka, ba kyauta, ba taimakon makwabta, ba taimakon miskinai, ba taimakon marayu, ba taimakon addini, to dukiyar da an rabawa magadanku ita, kowa ya ɗauna shi kasan. Waddiyaru sukinat, gidajenku kuma masu tsada yanzu wasu ne a cikin gidajen ba ku ba ne. Wani sa'u tazawwajna bi ghairikum, kuma matayenku sun gama idda, sun gama takaba, sun fita sun je sun aure da wasu mazaje waɗanda yake ba ku ba. Da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya faɗi wa'innan kalmomi, sai ce haza khabaru ma indana, wannan shine labarun da ke tare da mu da muke duniya. Fama khabaru ma indakum, ko kuma wani irin labari za ku ba mu? Sayyidina Ali ya juya yana kuka, ya ce wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zad at-taqwa. Wallahi inda Allah zai ba su iko su mai da amsar tambayoyin da aka yi masu, da kowa ya ba da amsa mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Izal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم.